Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadirin ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. A lokacin nan shikenan, yanzu kai wannan abin ya sanya kullum yana gargaɗin matarsa. Alhaji Kalto, a cikin wannan watanni 3 har an ɗora soro na uku, gini ya yi kusan ƙarewa, gini ya yi kusan ƙarewa. Shiru da abina a cikin wannan labari. Yanzu a wata rana matan nan wanda aka ce mata Lariya, waɗanda take aiki gidansa, sai aka tada su. A ranar sai matan nan take cewa Hajiya Mami, ta ce mata, Lariya, ta ce na'am, kin ga halin ma'aikaci, an tada mu daga nan, za mu tafiyar mu. Da dai a ce kina da dama, da kin tafo tare da mu. Ke mutumniyar kirki ce, kya san ya kamata, sannan duk abin da aka saki zaki yi shi ki ƙare. Sai ta ce ina, sai dai ni zaman da nake nan ina zaman mijina ne, ina zan iya tafiya wani gari mai nisa, sannan kuma yaushe zan taho in ga mijina? Sai take cewa Hajiya, na gode ƙwarai. Ta ce to yanzu ina za ki samu aiki? Ta ce ba komi, yadda Allah ya sa ni samu wannan, Allah ya ga dama kuma in samu. A lokacin na Hajiya ta ba ta alhakinta, ta ɗauki kuɗi jika 50 cis, ta ce wannan kuɗi na baki. Ta ce Hajiya, wannan kuɗin yayi yawa. Ta ce a'a, abin da kika yi mini ban biya ki ba, mu ba mu iya biyan ki sai Allah, amma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo ranar sauƙin da mai gidanki zai dawo a wurinki. Sai ta ce mata Lariya, ta ce na'am, ki kula da 'ya'yanki. A lokacin nan shikenan da suka yi haka da wannan mata, Lariya ta komo ta zamna gida, ga ta da kuɗi a hannunta. Yanzu 'ya'yanta sun fara murmurewa, sun fara murmurewa, suna koyan tafiya ko suna yin tafiya. Yanzu tana yi musu wasanni, amma tun daga wannan lokaci ba su wasa da komai, amma suna koyan tafiya ko suna tafiya. A ranar Maryam sai take cewa, Asana da Usaina an iya tafiya ashe. Ta ce kin dai gani, amma ga sunan kullum kumburi, sai ka ce waɗanda aka yi ma laifi. Sai ita Maryam take cewa haba, ‘yan tagwaye ne fa, kuma ki san irin abin da Allah ya sanya musu, tana yiwa abin da ya faru ga mahaifinsu shi ne yake tare da su. A lokacin nan sai ta ce su kan yara ƙanana ne, ai ba su san komai ba, ta ya za su san abin da ya faru ga babansu? Sai take cewa ta ya mutum ya san da zai iya samun ɗa ko ɗiya? Sai ita A lokacin da ta faɗa mata haka, masu sauraron mu ku yi haƙuri, majina ya sarƙe ni. Sai take cewa ta yaya ne za a yi mutum ya san zai samu ɗa ko ɗiya? A lokacin nan sai ita mai suna Lariya ta ce wannan daga Allah ne. A lokacin nan sai Maryam ta ce to haka ma su ma tana yi wannan abin daga Allah ne. Allah na iya sa musu wannan sani wanda baki san da shi ba. Ki taya su da addu'a, ki musu fatan alkhairi.
A lokacin nan shikenan sai ta ce, Maryam, ta ce na'am. Na gode miki da ƙoƙarin da kike yi. Na lokaci zuwa lokaci kina zuwa kina duba mu. A lokacin nan shikenan sai take cewa, yau zan sai ma mijina nama, in dafa masa nama, in dafa masa abin da zai ci ya ji daɗi. A lokacin nan shikenan ta tashi ta tafi kasuwa. A lokacin da ta je kasuwa, ta je ta sai zabo ko kaza, ta zo ta yi dafuwa mai daɗi. A lokacin nan shikenan ta shirya ta tafi gidan yari. A lokacin da ta je gidan yari, a lokacin nan shikenan ta kai ma mijinta. A lokacin da tana fitowa sai suka haɗu da wata mata mai suna Hakima. Hakima ta ce, na daɗe ina ganin ki a nan kullum, amma baki san ni ba. Sai take cewa, me yake kawo ki a nan kullum? Sai take cewa, wannan tambayar taki tana da ƙarfi, amma gashi duk da ke ce baki san ni ba, ban san ki ba. Sai Hakima ta ce, ni sunana Hakima, ina zawa ne a nan gidan yari akan wata matsala da ta faru a wanda nake gani. Sai ta ce, ke fa? A lokacin nan sai take cewa, ni mijina annan. A lokacin nan Hakima ta ce, na daɗe ina tausaya miki saboda kullum ina ganin ki da 'ya'ya guda biyu, yau ina ki bar su? Ta ce, na bar su gida ba kowa. Ta ce, me? A wanga zamani ki bar gidanki, ki bar 'ya'ya ba kowa a ciki? A a a a a a, i maza koma gida, i maza kama jikinki. A lokacin nan shikenan sai Hakima take cewa, mi a sunanki? Ta ce, sunana Lariya. A lokacin nan sai take cewa, to Lariya, gaskiya ba abin da zan iya ce miki face in yi miki addu'ar Allah ya kawo ƙarshen ranar da mijinki zai fito. Amma idan ba za ki damu ba, ina so mu sa sabo da ni da kiya. Ta ce, kai, sabo da mutum yanzu wani lokaci yana ka laifi. Mutum ne kake, kai ne kake sa sabo da shi, ko kai ne kai sawa a san shi, ko shi ke sawa a san ka, amma wata rana sai ya zama maƙiyinka. Ta ce, wannan abin mijina ya daɗe yana gaya mini shi, kuma na ga na fara ganin halle-hallen haka nan. Sun fito da Hakima a lokacin nan shikenan ta ce, wace unguwa ne kike? Ta ce, Hakima, bari in mun sake gamuwa sannan. Amma Hakima ta ce tana ta tunani. Ta ce, Lariya. A lokacin nan shikenan Hakima ta tafi gida. A lokacin da Hakima ta tafi gida, ta samu mahaifiyarta Hajiya. A lokacin nan shikenan sai ta ce ma Hakima, Hakima, ƙaƙa? Ta ce, Hajiya, ba wani ƙaƙa, ana nan dai gidan jiya dai yadda ki sani. Mutumin da aka eba ma shekaru, ai babu labarin sallamarsa ko? Ba shi nake tambaya ba. Wai yana cikin ƙoshin lafiya? Ta ce, eh, yana cikin ƙoshin lafiya. Wane ne? Mahaifin Hakima ne. A lokacin nan sai Hajiya take cewa, kar ki gaza, babanki babanki ne, mamarki kuma mamarki ce. Ki yi iya ƙoƙarinki, ka yi iya ƙoƙarinka a kan iyayenka. A lokacin nan sai ita Hakima ta ce, mama, ina godiya, amma na ga wadda ta hi lalura mama. Ta ce, a ina? Ta ce, ai wannan wuri kamar likita ne, kamar asibiti ne, kowa da irin matsalar da take damuwarsa. A lokacin nan ta ce, na ga wata mata mai suna Lariya, ya fi wata 3 ina ganin ta, duk ranar da ni je sai mu zo lokaci guda. Mijinta ne.